Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. So ‘yan uwa, a yau bidiyon mu na yau, in Allah yadda, zan nuna mana yadda za mu yi rijistan Avive step by step, sannan kuma zan nuna mana yadda za mu yi KYC step by step, da kuma yadda za mu yi linking ɗin wallet wurin withdrawing ɗin coin ɗin da muka tara. So domin kwanaki ina gana da daɗewa na sake wannan Avive, na ce a yi rijista ta cikin Telegram group namu. So wasu da yawa sun yi rijista, sun tara coin ɗin, wasu kuma har yanzu ba su yi ba. So a cikin bidiyon nan, Allah ya zan nuna mana step by step da za mu yi rijista, mu yi KYC, sannan ko mu yi submitting ɗin wallet namu wanda za mu yi withdraw ɗin coin namu. So domin kamar yadda kuke gani a nan sama ana nunawa cewa gashi nan Avive za a yi listing ɗinsa a cikin exchanger mai suna OKX 19 ga wannan month ɗin kenan. Yanzu bai wuce saura kwana 2 ba kenan. So har yanzu akwai opportunity akan wanda ba su yi rijista ba. So akwai wani dama da ta rage akan wanda ba su yi rijista ba domin su yi. So ga wayanda suka yi kuma, zan nuna mana KYC, su ma su tsaya su kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Wayanda ba su yi rijista ba, su kuma su tsaya su kalli bidiyon nan, su yi rijista, su yi KYC, sannan su yi submitting ɗin wallet, su ma su ɗan kalata abin da suka kalata kamun a hana mining. So ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara bidiyon. So app ɗin da za mu yi amfani da su su ne waɗannan app guda biyu, ga su nan, da OKX da kuma MetaMask. So idan baka da su, sai ka tabbatar ka yi su. Zan ajiye link ɗinsu su ma a description ɗin wannan bidiyon. So da zaran ka danna link ɗin, zai kawo ka cikin wannan app ɗin ne kamar haka. Za ga an rubuta Avive, gashi nan a nan wurin. Sai ka zo ka rubuta email ɗinka. Kana danna email ɗinka kawai, sai ka zo sai ka danna wannan send ɗin nan. Za a turo maka da wani code a cikin email ɗinka. Sai ka je cikin email ɗinka, ka je ka kwafi wannan code ɗin, sai ka zo ka sa su a nan wurin. So daga nan zai kawo ka cikin page ɗin ne kawai, sai ka zaɓi Google Play Store. In mai Android ne, sai ya zaɓi Google Play Store. In mai amfani da iPhone ne, sai ya danna App Store. So in kana so ka yi amfani da APK kuma, ga APK ne, sai ka je ka danna. So muna amfani da Android ne, so bari mu danna Google Play Store. So da zaran ka zo cikin Google Play Store, zai direct naka kawai, sai ka zo ka danna install, ka yi installing nashi, sai ka jira shi ya gama installing. Da zaran ya gama installing kawai, sai ka zo sai ka danna open. So da zaran ya kawo ka cikin app ɗin, sai ka zo ka sake saka email ɗinka da ka saka lokacin registration, sai ka ƙara danna get code, send code kenan. Za a turo maka a cikin email naka, sai ka je ka kwafo shi, ka zo ka ƙara sa shi a nan wurin. So da zaran ka saka shi kawai, direct zai buɗe maka cikin Avive naka kamar haka. Zai kawo ka cikin app naka na Avive kamar haka. Daga zaran ya kawo ka cikin app naka na Avive, sai ka danna using nashi, ka danna allow in Avive naka. Abin da za ka yi shine za ka zo ka danna kan tools ɗin nan, gane inda aka rubuta tools, sai ka zo ka danna wannan cikin tools ɗin. So da zaran ka danna, za ga rubuta use gift box, sai ka zo sai ka danna a ɗan sama, sai ka zo ka danna kan use gift box ɗin nan kamar haka. Kana danna shi, zai kawo maka, zai ce zaka sa wasu code a nan wurin. So wayannan code ɗin da ya nuno a nan wurin su ne zaka saka, ko kuma zaka ga mun saka wasu code ɗin a description ɗin bidiyon nan. Ɗaya daga cikin su sai ka ɗauki ɗaya ka yi amfani da shi. Idan ka saka, za su baka wani hash rate ne guda 100,000 wanda zai ƙara ma mining ɗinka sauri. So da zaran ka sa su kawai, sai ka zo ka danna confirm. So da zaran ka danna confirm, shikenan, ka gama da wannan aikin na registration. So da zaran ka zo ka danna wurin airdrop ɗin nan, so za ka ga a nan wurin wani rubutu ya fito bakin layi, kamar hoto, an rubuta Avive KYC, ya ka rubuta phase 1. Sai ka zo sai ka danna kansa. So da zaran ka danna kanshi kawai, zai kawo ka wannan page ne kamar haka. Za ga sun ce maka ka yi musu submitting din OKX UID naka. So yanzu za mu je cikin OKX namu, mu je mu kwafo UID. So yanzu na shigo cikin OKX ina. Wannan OKX din exchanger ne. Zan ajiye link ɗinta ita ma a description ɗin wannan bidiyon. Dole ka kai rijistan ta ita ma kuma, sannan ka yi mata KYC, dole ne, saboda in baka yi KYC ba, za su barka ka cire coin ɗinka ba, domin anan za a tura. So sannan sai ka zo ka danna kan wannan ɗigo-ɗigo guda tara nan a ɗan sama kamar haka.
Daga zaran ya buɗe maka, za ku ga rubuta wannan shine profile naka. Kun ga rubuta min verified already, dama ina da shi. Kawai sai ka zo ka danna kan wannan arrow da idan yi gaban nan. So don ka danna kan arrow a nan wurin, za ka cewa wannan shine UID naka, wannan number. Sai ka danna copy, ka copy shi. So da zaran ka copy shi, kawai direct kawai sai ka koma zuwa cikin Avive naka. So da zaran ka kwafo shi, sai ka zo sai ka yi pasting ɗinsa a nan wurin. Daga zaran ka danna pasting, sai ka zo ka danna share and submit. So da ka danna share and submit, sai ka ɗan yi back kaɗan. So sannan sai ka ƙara danna submit. So daga ka danna share and submit, zai nuna maka nan haka, sai ka ɗan yi back. So domin suna so ka posta ne a Twitter, sai ka ƙi kawai, sai ka zo kuma sai ka ƙara danna submit a kansa. Kana danna submit, shikenan, yanzu ka gama KYC 1. So wannan shine KYC 1 kenan, domin KYC nasu ba wani wahala ne da shi ba, kawai za su yi amfani da OKX wallet KYC ne. So da zarar mun gama da wannan, mun yi back, yanzu za mu yi KYC 2. Kun ga sun rubuta mana ma KYC 2. Sai ka zo sai ka danna kansa. Kana danna kansa, zai kawo maka wurin da za mu yi KYC na biyu ne. To KYC na biyu, akwai mistake ɗin da wasu suke yi, suna kwafo wallet address ɗin da ba shi ne ya kamata su saka mawa a cikin Avive ɗin nan ba. So yanzu abin da za ka yi kawai, sai ka zo ka danna share and apply ɗin nan. So yawanci in ka danna share and apply ɗin, suna nuna cewa kamar za ka yi sharing ɗin wannan bayanin zuwa cikin Twitter, sai ka dinga yin back. So sai ka zo ka danna apply. So kun ga sun nuna mai sharing zuwa Twitter, sai mu danna back, mu dan kau da shi kenan. So idan kai back nashi, sai ka zo sai ka danna. So da zaran ka danna apply, gashi sun ce mana za mu saka wallet address. Yanzu wallet address ɗin da za mu samu shine za mu yi amfani da MetaMask. Da MetaMask za mu yi amfani. Yanzu zan je cikin MetaMask ɗina, in je in kwafo wallet address. Sai ka tsaya ka ga wani coin ne zan kwafo wallet address nashi a cikin MetaMask ɗina. So da zarar na zo cikin MetaMask ɗina, yanzu ina cikin MetaMask na. So in baka da MetaMask, ka buɗe ta ita ma kaman Trust Wallet take. So zan ajiye link ɗinta ma. Sai ka zo ka danna wannan kan code ɗin. Gashi nan, wannan coin ɗin zamu je mu kunna, wannan Arbitrum 1 ɗin nan. Sai ka zo ka danna kan add network. Ni already na kunna nawa, kai sai ka zo ka danna kan add network. So da ka danna kan add network, za ga a nan wurin za ga wannan Arbitrum 1 ɗin. Sai ka zo sai ka kunna shi, kai adding. Daga kai adding kawai shikenan, ka gama da wannan issue ɗin. So sai ka yiwo back. So daga ka yiwo back, kana dannawa ma zai kunno shi direct kawai, sai ya kawo maka kamar page haka ɗin nan, kamar yadda ya nuna yanzu ɗin nan. So ka danna kan wannan ɗan arrow da kalli sama da ƙasa, sai ka zo ka danna receive. So kana danna receive, sai ka zo ka danna copy ɗin nan. Shikenan, ka copy wallet naka na Arbitrum 1. Wannan wallet da muka ƙofa na Arbitrum 1 ɗin nan, oh, shine wanda zamu je mu saka musu a wannan wurin, domin wasu suna saka wallet address na OKX. Ku kula da cewa idan ku zo, sai ka zo ka musu pasting a nan, sai ka zo ka danna apply. Amma ni zan zaɓi cewa zan yi receiving ɗin coin na ne da OKX wannan UID. So kar ka saka wannan, amma duk wanda kake so, ni zan sa musu wannan saboda na fi so a tura mishi a cikin OKX. Idan ka zo ka sa musu wallet address na OKX, matsalar da yake faruwa shine OKX sun ce ba sa so a turo musu wani reward coin through wallet address nasu. Idan ka zo ka zaga suna saka wannan warning din. So wasu da yawa suna saka musu wannan wallet address ko ba sa so. So daga nan shikenan, mun gama KYC namu na biyu a cikin Avive. So daga nan ka fito, za ka ƙara shiga, ƙara dubawa, ka yi confirming, ka tabbatar da cewa komai ya hau, sai ka ƙara fitowa. So wannan shine yadda za ka yi register da kuma KYC. To shi wannan coin yadda ake mining din shi, cikin sauƙi yake mining din shi, bai da wala, kaman yadda Satoshi yake, haka ake mining nashi. So gashi nan wurin zaka dinga claiming shi ma 24 hours da ka zo kai claiming nashi kamar haka, ka danna shi. Idan ka danna shi, zaka cewa coin din ya taho nan. So sannan ana bada BTC, Bitcoin, shi ma ka zo kai claiming nashi ne. Da zaran kai claiming nashi, zai dawo nan ya dinga taruwa. So wannan shine yadda ake yin mining din Avive cikin sauƙi. Wanda bai yi ba sai ya samu ya yi KYC, wanda bai rinsa ba shi ma ya samu ya yi, domin saura kwana 2 a shigar da shi a market. So ban sani ba ko bayan kwana 2 za su bari a cigaba da mining, ko kuma za su yi end up, ko kuma za su karar da project din gaba ɗaya. To mu san wani tsari za su kawo ba. Kai dai ka samu kai rijista. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta ku danna mana liking.